إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddara sake haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Umma, a cikin wannan cibiya mai albarka, cibiyar musulunci ta Modibo Muqaddam Umaru da ke nan garin Kumo. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muke karantawa, ba mu ilimi mai amfani kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani. Kurakuran da muke aikatawa, Allah Ta'ala ya gafarta mana. Yau 3 ne ko 4 ga watan Muharram? 3 ga watan Muharram. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1428 kenan. Ina roƙon. Na'am? Na'am? 1448. Da nawa nace, da 20 da nawa? A, ba 20 ba ne ba. 40. 448. Yau kwana 3 kenan da shiga sabuwar shekara. Wanda daidai da 18 ga watan 6 ko? Shekara ta 2006. To duka dai wannan lokaci yana ta tafiya. A yi shekara ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har ta 1000, har ta dubu da ɗari nawa, 400, har ta 1440, har da 40 ɗin ma har da takwas. To duka dai kiyama ake dosa. Amfanin sanin wannan lissafin ka gane kiyama ake dosa gaba ɗaya. Ƙwarai. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala ya ba da ansa. Wa yas'alunaka 'anil ahilla, qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Suna tambayan ka game da jinjirin wata. Me yasa wani lokaci yayi ƙarami, wani lokaci ya canja? Allah Ta'ala ya ba da ansan da zai kama hankalin mutane domin shine abin da zai amfane su. Ka gaya musu shi din lokuta ne ga mutane, ana gane lokuta ne na al'amura da kuma lokacin aikin hajji. Saboda haka amfanin lokaci a wurin mutum shine ibada. In yayi wa Allah da'a cikin wannan lokacin, to ya tsira. In ko ya saɓi Allah, to ya halaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dugadugan bawa ba za su gushe ba ranar kiyama hatta su'ila an arba'in, sai an tambaye shi game da abubuwa guda huɗu. An umrihi fi ma afnahu, rayuwarsa gaba ɗaya ya aka yi ya yi ta gaba ɗaya rayuwar, ya aka yi akan me ya ƙare rayuwarsa gaba ɗaya, kakaf rayuwa. Ƙwarai. Wa an shababi fi ma ablahu, ƙuruciyarka daga lokacin da kake shekarun yaranta har ka zo shekarun wato samartaka, har ka zo shekarun tsufa ko abin da ya kama da haka, wannan lokacin ya kai da shi, ka yi wa Allah da'a ko dai ka yi wasa? Sannan wa an ilmihi fi ma amila bihi, abin da ka sani na ilimi kuma me kai da shi? Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, dukiyar da ka samu ina ka samu, ina ka kashe. Kaga duka abun tambayoyi, kusan rabin tambayoyin da za a yi sun tafi ne akan lokaci, akan lokaci. Rayuwarka da ƙuruciyarka, ai duk lokacin ake magana, ya kai da shi? To shine abin da za a tambaye ka, kuma kowa ya shirya ansan wannan. Yanzu abin da kake yi shine ansan da zaka bayar a ciki. Ka san duniya kamar ɗakin jarabawa ne, kamar exams hall ne. Yanzu kamar an zubo mu ne an ce mana to an raba question paper, an raba answer sheet, kowa gashi nan yayi ready, an ce to start, a fara. Yanzu an fara, ana ta rubutawa ne jarabawan. Sai ka je tukunna ran da mutum ya mutu ne zai fara ganin result ɗinsa ya fito. Zai fara girban abin da ya shuka kenan a nan. Nan jarabawa muke yanzu ana ta rubutawa. Wanda ya ga dama yana cikin exams hall ya rubuta jarabawa, shikenan ya je ya ga result ɗin abin da ya rubuta. Wanda kuma ya zanna exams hall ya naɗe hannu ya shiru abunsa cikin duniyan kenan, baya ibada, sai abun da ya ga dama yake yi, zai je ya girbi abin da ya shuka, zai girbi abin da ya shuka. Allah Ta'ala ya gafarta mana.
Allah ta'ala ya sa mu shuka alkhairi. To, ana karanta mana har yanzu yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gwagwarmaya gurin da'awa, gurin kira zuwa ga addinin Allah ta'ala. A baya mun karanta cewa matakan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi na da'awa suna da yawa. A farko ya bi da'awa ta ɓoyewa tukunna, kira zuwa ga hanyar Allah, amma a ɓoye, a sirrance, yana kiran abokai ne da ‘yan uwa da abokan arziki da duk wanda aka amince masa zai iya ɓoye sirrin, kada ya yada a samu matsala. To su ne ya ta bi, a hakan da yawa aka musulunta. Haka sai na Abubakar ya yi ta kiran wasu da yawa, mun ji wanda ya musuluntar masu yawan gaske, kuma cikin manyan-manyan sahabbai, tun sai na Uthman, Abdurrahman bin Auf da sauransu, Sa'ad bin Abi Waqqas da manyan wasu daga cikin manyan sahabbai. Sannan kuma har lokacin da ya wato ainihin ya kai wannan matsayi, shekara 3 aka yi ana wannan da'awa ne a ɓoye, a sirrance. To bayan nan shikenan sai aka saukar masa da aya. Wace aya ce? Fasda bima tu'mar wa a'rid an jahilin. Aka ce ka tsage gaskiya, ka ci gaba da abin da aka umurce ka da shi gurin faɗin gaskiya da kuma kira zuwa ga hanyar Allah. Sannan Allah ta'ala ya sauka masa da ayar wa anzir ashiratakal aqrabina. Saboda haka yanzu ba maganan boyewa, maganan ka shiga ko ina ne ka kuza kai sar da saƙon Allah. Yanzu maganan boyewa, an yi shekara 3 ana ɓoye, to ya isa haka. Yanzu a fito a yada domin kowa ya amfana. Wanda zai yi adawa kuma, to shi kuma zai yi dai abin da zai yi, kowa dai ya kama hanyar da ya kama. Shine yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba. وروى البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، ما ليس إمام البخاري ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya da su, cewa lamma nazalat wa anzir ashirataka al-aqrabin, lokacin da Allah ta'ala ya saukar da wannan aya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi yan uwanka da suke na kusa, danginka na kusa, ka gargade su tukunna, ka fara musu wa'azi, su din su fahimci addinin Allah, su daina shirka, su daina bautan gumaka, su dawo kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala da bauta, su daina zalunci, su daina aikata alfasha, su daina duk wani abu na rashin kirki, su dawo aikata kirki, su yi zaman lafiya, su bar gaba a tsakaninsu, su kyautata zumunci a tsakaninsu, su yi kirki, ka isa musu da wannan sako. Kenan sa'id annabi sallallahu alaihi wa sallam ala Safa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya hau kan dutsen Safa. Wannan dutse na Safa sai ya hau kai. Wa ja'ala yunadi, yana kira, ya bani Fihr, ya bani Adi, ya ta kiransu, li butuni Quraish, wato kabilu ne na Quraishawa, ya ta kiransu. Akwai su Banu Adi din, Banu Fihr, Banu Abd Manaf, Banu Makhzum, suna nan da yawa, Banu Saham, duk kabilu ne Larabawa daban-daban a cikin garin Makka. Yayi ta kiransu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kan cewa su zo. Shikenan hatta jitama'u, dukka sanda suka haɗu aka taru a dutsen Safa, shi kuma yana can kan dutse. Waja'ala ar-rajulu idha lam yastati' an yakhruja arsala rasulan yanzura ma hu. Har ya zanto mutum wanda bai iya fitowa, in ya ga ba zai iya fita ba, sai ya aika dan aike ce, don Allah wani, in ka je ka jiyo mana me yake faruwa ne. Domin an san wannan mai kira Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, kuma mutum ne mai nagarta, ba a taɓa saninsa da ƙarya ko wani abu na rashin kirki ba tun da aka haife shi, kuma amintacce ne, sun sani duk garin, duk ba a taɓa yin mai amincinsa ba, kuma babu wanda za a ƙara yi mai amincinsa. Shi ne har suka canja mara suna daga sunansa Muhammad ma ya dawo Al'amin kawai, amintacce sunansa kenan, saboda aminci da yake da shi da gaskiya da riƙon amana da kuma taimako kamar yadda muka ji a baya, da kuma ainihin shiga al'amuran mutane wajen samar musu da mafita idan sun shiga halin ƙaƙani kai. Wannan shine aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun wancan lokaci ne. Shikenan ana nan an zo yanzu gashi an taru. Faja Abu Lahab, Abu Lahabin wa Quraish, a ciki hadda Abu Lahab. Abu Lahab ɗin nan kar a manta babbansa ne, babbansa ne, dan uwan mahaifinsa ne. Saboda haka da Abu Lahab da Abu Talib da Abbas Duka wayannan da suke raye lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkaninsu baffanu ne a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, da suka zo suka taru, faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: "Ara'aitakum law akhbartukum, ku bani labari mana, yanzu inda zan ba ku labarin cewa anna khailan bil wadi turidu an tughira alaikum, cewa a kwarin nan da yake baya akwai waɗansu mahaya dawakai, waɗansu mayaƙa da suke shirin za su auko wa garin Makka da yaƙi. A kuntum musaddiqiyya? Yace yanzu za ku gaskata ni in na gaya muku haka? Wato la akhbartukum anna khaylan bi safi hadha aljabal, akuntum musaddiqiyya? Yanzu in nace muku akwai mayaka a bayan dutsen nan suna zuwa sun za su auka muku, za ku gaskata ni? Qalu na'am, suka ce ƙwarai za mu gaskata ka. Me yasa? Ma jarrabna alayka illa sidqan, ba mu taɓa sanin wani abu a gare ka ba face gaskiya. A wata rana, ma jarrabna alayka kadhiban, ba mu taɓa sanin ƙarya a tare da kai ba. Saboda haka yanzu haka duk abin da ka gaya mana za mu yadda mana. Duka suka ansa fa a tare a lokacin. Eh, ai don ba a yi magana annabta ba ne, ba a yi maganan wahayi ba ne. Bari ka ji da aka yi maganan wahayi kuma. Ce fa inni nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid. Yace to yanzu ba maganan mayaka ba ne suke zuwa, ba kowa a bayan dutse, ba wasu mayaka da za su kawo muku hari, ba kowa. Saƙon da yasa na tara ku a nan shine in gaya muku cewa Allah ya ce in gaya muku cewa ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku gabanin wata azaba mai raɗaɗi. Ni manzo ne zuwa gare ku, ku karɓi la ilaha illallah, ku karɓi musulunci, ku bar shirka, ku daina bautan gumaka, ku dawo ku riƙe addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ya faɗi haka, shikenan, faƙala Abu Lahab, Abu Lahab sai tashi, sai ce: "Tabban laka sa'iral yau." Ya ce ka halaka ko halaka tabbata gare ka, haka ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali hadha jama'tana, don wannan kalmar ne kawai ka tara mu? A wata riwayar an ce sauran Qurayshawa rad dukansu yawanci radduhu raddan jamilan, sun mayar masa da ansa mai kyau, mafi yawa waɗansu daga ciki. Amma shi wannan baffa ne a wurinsa, saboda haka sai ya tashi ya ce: "Ma jama'atana illa li hadha." A wannan riwaya kuma ce: "Ali hadha jama'atana? Tabban laka, ka halaka ko halaka tabbata gare ka. Yanzu don wannan kalmar ne kawai zaka tara mu, ka ce mana kai manzo ne, mu yi imani da kai mu tsira, mu bar bautan gumaka, mu bar su Lata da Uzza da Manata da Hubal, wayannan gumaka da iyaye da kakanni ake bauta, ka ce yau mu basu saboda kai ka zo a matsayinka na manzo? To ba za mu yi imanin ba." Su shikenan aka watse. A wata riwayar an ce har yayi ƙoƙarin cewa a kama manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib ya ce a ba wanda ya sai ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba manta ba, shi dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙarƙashin Abu Talib ne, yana ƙarƙashin kulawan Abu Talib. Lokacin da wato ainihin kakansa Abdul Muttalib daga rasuwar mahaifiyarsa ya koma hannun wa, yana nan ya ci gaba da zama hannun kakansa Abdul Muttalib, haka ne ko? Bayan rasuwar Abdul Muttalib, wa ya karɓe shi in za a tuno? Babbansa Abu Talib, haka ne ko? To har yanzu babban yana raye, suna tare. Allah bai karɓi rayuwarsa ba, saboda haka yana nan aka yi haka. To Allah ya dasa masa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fitarance, ba wai ma don musulunci ba. Son da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya sanya masa wannan so din, kuma ya gado wannan so ne daga kakansa, shi ma daga babansu kenan, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ya ce ba a isa a kama shi ba wanda ya isa ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce wallahi za mu kare Annabi sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda ya zo zai taɓa shi. Don ai kun sani ba maƙaryaci ba ne, kun sani ba mutumin banza ba ne, kun sani ba ku taɓa saninsa da wani sharri ba. To sai yau ne kawai don ya gwada muku wannan zai zamanto mai sharri a cikin ku? To babu wanda ya isa ya taɓa shi. Har da shi ma fa ba ya musulunta ba ne. Amma dai so ce ne da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya dasa cikin zuciyarsa. Yace ba wanda ya sai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aya ta sako, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Hannayen Abi Lahabi guda guda biyu sun halaka, kuma shi ma ya halaka. Ba ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tabban laka ba, to shine tabbata tabbata gare shi. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyarsa da abin da ya tara na tattalin arzikinsa gaba ɗaya ba abin da ya amfane shi da shi. Domin me? Sayasla naran zata lahab, zai shiga wuta ma'abociyar horuwa. Imra'atuhu hammalat al-hatab, da matarsa mai yawan ɗaukan ice. Tarwa an tana ɗaukan kaya tana sawa a hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam na wucewa, ta sa a ƙofar gidansa don ya taka. Wasu ƙwace tana yawo tana yada Annabi sallallahu alaihi wasallam da sharri, ba abun da ba ta yi, wai tana taimakawa mijinta ne ita. To Allah ya saukar da wannan sura ta tabbatar da cewa Abu Lahab kam ya halaka tun yana raye, kamar yadda akwai wanda suna raye aka musu albishir da aljanna ko? Ai mun wuce a baya irin suna na Khadija, ai irin su Sayyidina Abubakar, irin su Umar, irin su Uthman, irin su Ali, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, irin su Zubair bin Awwam, irin su Abdurrahman bin Auf, da sauran wayannan sahabban gabaki ɗaya ko, da Abu Ubaida bin Jarrah, ba duk an musu albishir ba suna raye da aljanna ko? Da yawa daga cikin su, musamman guda 10 nan, kai tsaye aka kira su aka ce an musu albishir da aljanna. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin akwai Khadija, Nana Khadija, mun ji a baya cewa an mata albishir da aljanna. Wannan tun suna raye suka san cewa su ƴan aljanna ne kai tsaye. To haka kuma akwai wanda sun tun suna raye suka san cewa su ƴan wuta ne, an musu albishir su kuma da wuta. Abu Lahab yana ciki, Abu Jahal yana ciki, ƙwarai, Walid bin Mughira, duk wa'annan an ambace su, an saukar da ayoyi a cikin su, an musu albishir da wuta. Saboda haka shi wannan Abu Lahab din tun yana raye aka ce masa albishirinsa ga jahannama. Har ma wasu daga cikin mutane suke cewa da abu ɗaya zai yi ya ɓata wannan wahayi da aka ce yanzu shi ɗan wuta ne, yanzu ya musulunta mana, da musulunta zai yi sai a gane yanzu, to yanzu wannan wahayin za a goge shi ne ko kuma yaya? Ina sai ba zai mutum sun Allah ce kai ɗan mutum ɗan wuta ne, sannan kuma sannan ya musulunta, ai an riga da an san ɗan wutan ne kurun. Yace ina ba magana musulunci. Yace in ma annabtan za a turo, me yasa ba za a turo shi ba? Shi inda ga kuɗi ga 'ya'ya ga komi da komi, za a turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bai da kuɗi. Kaji kan ko wai da kuɗi ake takama annabtan ma. Shikenan shi kan daga nan sai ya halaka. Haka kuma ya mutu. Mun karanta a baya cewa akwai riwayar da aka riwaito cewa wasu daga cikin ‘ya'yansa sun yi mafarkinsa, suka gan shi a cikin mafi sharrin hali, mawuyacin hali. Suka tambaye shi, yaya, me ka gamu da shi bayan ka mutu? Ya ce wallahi bayan rabuwa da ku ban gamu da wani abu na alkhairi ba, in ban da azaba ba abun da ake mini. Ya ce kawai dai abu ɗaya ne na san na an bani na samu sauƙi, shine an bani ruwa na sha. Me yasa aka bani ruwa na sha? Saboda na ‘yanta baiwa ta Suwaiba ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne aka tuna ni aka bani ruwa na sha. Ina da ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya samu wayannan bafanu guda biyu. Ɗaya yana kare shi iyakacin ƙarfinsa da ransa, wannan kuma yana yaƙansa iyakacin yaƙa. Shi yasa bafanu duka suna wuta. Wannan yana ƙasan jahannama, Wannan yana sama saman jahannama, shi an masa takalmin wuta ne kawai, garwashin wuta aka masa ya taka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Talib da ba don ni ba da yana ƙasan jahannama, amma saboda aiki da yayi ya yi ƙoƙari, ya ce to ya shiga wuta kam don bai yi imani ba. Ai mun ji a bayan da ya mutu ko har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce masa ya musulunta. Abu Jahal suna gefe da abun nan Umayyatu bin Khalaf suna gefe, suna cewa yanzu barin addinin Abdul Muttalib za ka yi, musulunta za ka yanzu ka shiga addinin nan sabon addini na yara, ka bar hanyar Abdul Muttalib, yanzu kyamatan hanyar Abdul Muttalib za ka yi ka barta. Haka dai ana ta ja, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ya baffa, ka ce la ilaha illallah kalimatan ashhadu laka biha indallah, zan ma shaida da ita a gurin Allah, zan kafa hujja da ita a gurin Allah, ya baffa ka ce la ilaha illallah. Su kuma suna gefe suna kar ka faɗa. A ƙarshe ya ce kai haƙuri, ya ce zai mutu akan hanyar Abdul Muttalib. Ya ce amma da ba don kada Qurayshawa su ci mutunci na ba, su zage ni ba wai a bayana, su ce ai ragwanci ne ya kama shi, ya musulunta akan addinin yara, in ba don haka ba ai da na musulunta. To shi yasa saboda wannan soyayya da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma aiki da yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wato a farko da ya ce zai nema masa gafara matuƙar ba hana ba. Mun karanta a baya cewa aka hana shi nema masa gafara don ya musulunta ba la ilaha illallah. To ya ce amma duk da haka dai shi za a sa ba za a tsunduma cikin wuta ba, yana sama sama ne, za a sa masa garwashin wutan jahannama ne a kafansa. Amma duk da haka fa yana ganin ba wanda ake wa azaba a jahannama irinsa, don an sa masa garwashi ya taka su, amma ƙwaƙwalwansa kuma tana tafasa. To hakan shi fi kowa sauƙi a wuta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa sauƙi a wuta mutum ne da aka masa garwashin wuta ya taka guda biyu, takalmansa kenan, amma ƙwaƙwalwansa tana tafasa saboda su. Shine fi kowa sauƙin azaba a wuta, amma shi kuma yana ganin ba wanda aka fi wa azaba irinsa. Ai kowa abun da ya sani shi ya sani. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma da ba don ni ba da ya kasance cikin wato mataki na ƙarshe a jahannama, can ramin gidan zurfi nan za a saka shi sai a binne shi kawai inda aka saka Abu Lahab. Yanzu Abu Lahab ne yake can, wannan yana saman can, wannan yana ƙasa. To Allah gafarta mana. To wannan bayan an bayyana kira a farko kenan da ya tara su ya gaya musu. To wannan shine abin da ya faru. Daga nan kuma aka ci gaba da kira kawai a bayyane, wanda ya yadda imani ya yi imani, wanda bai yadda ba shikenan. To daga nan kuma Qurayshawa da sauran kafirai za su fara saka ƙahon zuƙa domin ana ta karɓan addinin Allah. Amma bai tsaya nan ba kuma, wal Bukhari wa Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, har yanzu a ruwaito daga Imam Bukhari da Muslim cewa daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hina anzala Allahu azza wa jal, lokacin da Allah ta'ala saukar da wannan ayar wa anzir ashiratakal aqrabin, lokacin da Allah saukar da wannan ayan, Annabi sallallahu alaihi wa sallam qala ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Quraishawa, ishtaru anfusakum, ku sai kanku, ku fanshi kanku da kanku. Don me? La ughni ankum min Allah shay'a, babu abun da zan amfanar da ku da shi a gurin Allah. Wai dan ku kabila ta ce, ku ƴan garinmu ne, in fa ba ku yi imani da Allah ba, babu abun da zan amfane ku da shi a gurin Allah. Ya bani Abdi Manaf, ya ku bani Abdi Manaf, la ughni ankum min Allah shay'a, ba zan amfanar da ku da komai ba fa a gurin Allah in har ba ku yi imani ba. Saboda ku karɓi addinin Allah, ku yi imani. Banu Abdi Manaf kan ba daga nan Banu Hashim suka fito ba ko? Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Banu Hashim ne. Banu Hashim kuma daga nan Banu Muttalib ai suka fito. Ba mun karanta a can baya ba? Tsatson haka yake. Saboda haka da aka tashi ana adawa a cikin gida, sauran ƙabilu irin su Abu Jahal din suna Banu Makhzum, suna cewa to yanzu Banu Abdi Manaf da Banu Hashim abu ne guda ɗaya, duka ‘yan gida ɗaya ne, wayannan daga wayannan suke. To.
To sun ciyar, mun ciyar, sun ba da kyauta, mun bayar, sun hawar kan abun hawa, mun hawar, sun yi aikin kirki iri kaza, mun yi. Wai suna gasa, gasan waye fi a gurin mutane. Yace hatta tajafaina ala rukab, dukkan mu sanda muka kneel down muka gagari juna. Sannan yau su fito su ce mana ai mu ga annabi ya fito a cikin mu. Yaushe za mu iso su da wannan falala? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da wai shirin aya ya zo ba za a yi imani ba. Kaji kan ko yanzu abun ya dawo kabilanci ne. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Banu Abdi Manaf din ma a keɓe, yace ya ku Banu Abdi Manaf, la ughni ankum yallahi shay'a. Ku yi imani fa, in fa har ba ku yi imani ba, ba abun da zan amfane ku da shi a gurin Allah ta'ala. Ya Abbas bin Abdul Muttalib, ba ma kabila ko kuma gari ba ko kabilar mu ba, a'a, hatta ɗaiɗaikunku, ya kai baffana, ɗan uwan mahaifina Abbas bin Abdul Muttalib, la ughni anka min Allah shay'a. Ka sani ba zan amfana da kai da komai ba a gurin Allah ta'ala. Kai imani kai ma ka fanshi kanka da kanka da imani. Wa ya Safiya ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ke Safiyatu goggon Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ita Safiya goggon Annabi ce sallallahu alaihi wa sallam, 'yar uwar mahaifinsa ce. Kamar yadda su Abbas suke bafanu a gunsa, shi kuma goggo ne, ita kuma goggo ne, 'yar uwar su Abbas ne ke. Yace la ughni anki min Allah. Duka wayannan yayan Abu wato ainihin Abdul Muttalib ƙwarai. Yace to ke ma fa la ughni anki min Allah shay'a, ke ma fa goggo ba zan amfane ki da komai ba a gurin Allah. Ki fanshi kanki da kanki, ki imani ke ma. Wa ya Fatima, Fatimatu binta Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. To ba ma baffani ko kawune ko goggoni ba, an dawo kan ƴaƴa ma yanzu. Fatima kan ba ita ce ta rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba ita ce mama Hassan da Hussein ba? Ba ita ce shugaban matan aljanna ba? Ba ‘ya'yanta ne shugaban samarin aljanna ba? To yake ce mata ya ke ma Fatima, ‘yata, salini ma shi min mali, ki tambayin duk abin da kike so a dukiyata a nan duniya kenan, amma la ughni anki min Allah shay'a, wallahi ba zan amfanar da ke da komai ba a gurin Allah. To waye rage yanzu? Saboda haka kowa yayi imani. Dangantaka kenan yana gaya musu, don kana dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka yi gadara cewa ai ni dan manzo bane, ko ni dan uwan manzo bane sallallahu alaihi wasallam, ko ni babban manzo bane, ko ni kawun manzo ne, ko ni dan uwa ne a gurin manzo ba sallallahu alaihi wasallam, ko na yi aiki ko ban yi ba zan tsira. A'a, wannan ba ta taso, wato ba ta taso ba. Dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in har babu imani to baya amfani. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alƙawarin ba zai amfana da wa'annan da komai ba a gurin Allah in har ba su yi imani ba, to wane ne zai amfanar da wani kuma a gaban Allah in bai imani ba, bai kyautata aiki ba? Ai kaga babu, babu, ba wanda zai saka cikin aljifayensa, wai ya saka, wai ya sufa da kai, wai je juye ko aljanna ya dawo bayan ba ku imani ba. Ba wanda yake da wannan damar. Babu. Idan kana son ka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole sai ka yi imani, dole sai ka samu tauhidi a farko, dole sai ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole sai ka yi aikin kirki. Wannan shine ka'ida. Domin mutum ba zai samu dama shiga layin wanda za a ceta ba fa, dole sai ya zamanto mai tauhidi ne shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi za a fitar da mutane daga wuta, duk wanda ya furta kalmar shahada za a fidda wanda yake da gwargwadon ƙwallon zarra na imani a zuciyarsa.
Har da ba a san yaushe ne ba ceton da za a yi daga wuta a ceto mutane a kawo su aljanna. Za a ceto wanda yake da adna mithqala zarra min imani. Yace kai babu wanda fa za a bari a wuta a ƙarshe ce illa man habasahu alquran, sai wanda alqur'ani ya kange shi kawai. Shine wa? Wanda bai ce la ilaha illallah ba, ko kuma wanda ya faɗe ta ya warware ta da shirka. To shine alqur'ani yayi magana a kansa cewa shi kam ba maganar rahama a tare da shi. Domin me? Annahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar. Duk wanda ya hada Allah da wani wajen bauta yayi shirka, to fa shi kan an haramta masa aljanna kuma makomarsa wuta ce. To shine wanda alqur'ani ya kange kenan. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan kira, kuma ya ce ainihin kowa ya kwaci kansa da kansa ta hanyar imani. To an gama wannan, an kira 'ya'ya, an kira kawunai, an kira baffanni, an kira kowa da kowa, an kira ƙabilu, an kira kowa, an ce masa fa kada duba dangantakar nan ba za ta yi aiki ba, ya yi imani. To yanzu ya Qurayshawa suka ɗauki abun, wane mataki suka fara ɗauka tun da yanzu da'awa ta fara bayyana, yanzu an fara kira, an bayyana komai, yanzu maganar da'awa ake ta yi kullum kuma baya gajiya. Amma kafin nan ma ne ya ce ai akwai darussan da za mu fahimta a wannan gurin. Inna adama istijabat til Quraish li aqarib an-nabi, inna adama istijabati al-fawriyya li aqarib an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ashiratihi ila da'watihi la hujjatun qati'atun ala man yuhawiluna tafsir hadha ad-din bi annahu thamaratun min thimar al-qawmiyya. Mala ya ce wato hikimar Allah na kasancewa makusantan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu a cikin baffanu, wasu a cikin kabilu, cikin gidansu ma, wasu a cikin garin da yawa, rashin karɓan addinin musulunci da wato ainihin suka yi, da wato ainihin ba su karɓi addinin musulunci da wuri ba, wannan ya zamanto hujja ce yankakkiya akan wanda yake ƙoƙarin fassara wannan addinin cewa wani plan ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya shi da mutanensa don su mulki mutane. Wa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam innama qama bi hadhihi ad-da'wa li tahqiqi makasiba siyadiyya wa maslahiyyah li ummati, cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya shirya wannan da'awa ne, yayi plan akanta don ya samu wato ainihin don ya tabbatar da wani abun da ya shirya na neman shugabanci, ya shugabanci al'ummansa, ya shugabanci Larabawa gaba ɗaya, wato an lil arab bi wajhin am wa ashiratihi bi wajhin khas, wajen ya mulki danginsa a keɓe, sannan ya mulki Larabawa gabaki ɗaya. Wai plan ne aka yi. To da plan aka yi, ta ya za a yi baffanunsa su ƙi, ‘yan uwansa waɗansu su ƙi, sannan cikin wanda ya plan mara su duka su bijire a yi ta yaƙansa? Kaga wannan hujja da Yahudawa da kafirai suke kawowa cewa kaga wannan in ya wanda ya san wannan tarihi, tabbas wannan hujja hujja ce qati'a ta wancan fikira da wayancan suke yi. Domin a gida ma an yaƙe shi, baffanunsa wanda ya yanta baiwa ta shayar da shi ya yaƙe shi, da yawa sun yaƙe shi a cikin gidansu kenan ma fa. Sannan cikin ƙabilar ma da yawa ba su yi imani da shi ba. Kai bari ma wannan da yake kare shi ma, Abu Talib, babbansa da yake son sa yake kare shi ma bai karɓi addinin ba, bai karɓi musuluncin ba shi ma. To saboda kaga abun yana gaya maka tabbas addinin Allah ne, kuma duk da haka ya kafe akan gaskiya, ya ci gaba da da'awa ba tare da jin wani shakka ba, har da na kusa da shi din ba su karɓa ba, kuma da ƙarshe Allah ya bashi nasara. Sannan tabadu'un nas عن الدخول في الإسلام لدليل على مدى قوة تمكن العادات والتقاليد في المجتمعات التي تعيش زمنا طويلا في الجاهلية وفساد الفطرة. ما لتي wannan jinkiri da mutane suka yi na shiga addinin Allah dalili ne da yake nuna ƙarfin yanda wato al'adu da kuma abubuwan da aka gada aka rayu a kansu Na wato abubuwan da aka iyaye da kakanni suka ɗoru a kai na al'adu ɗin ya yi tasiri, ya yi tsatsa, ya yi kanta a zukatan mutane a cikin irin waɗannan garuruwa ko al'umma waɗanda suka rayu lokaci mai tsawo a cikin halin jahiliya. Da kuma wannan yana gwada waɗannan al'adu da munanan ɗabi'u sun ɓata musu fitira da ƙwaƙwalwa, sun riga sun yi tsatsa a cikin zukatansu. Domin sun zanna ba su san me ake kira annabta ba, ba su san me ake kira manzo ba, su ba su rayu da wannan ba sam, ba a taɓa turo musu da manzo ba. Amma gashi yau an turo musu da manzo, an ce su yi imani, su bar duk abin da suke yi, abun sai ya gagara. Me yasa? Saboda jahiliya ta yi tsatsa cikin zukatansu, bautan gumaka ya yi tsatsa cikin zukatansu, sannan kuma munanan al'adu ɗabi'u sun yi tsatsa. Shine abin da ya faru. Wa yuwajihu du'at wada'an mithla hadha fil mujtami'at al-islamiyya allati ta'ishu fatratan min az-zaman la tasma'u li sawti al-haqq wa la ta'rifu sunan al-huda. Yace amma fa ku sani, duk wani mai kira zuwa ga hanyar Allah, to ba abun mamaki ba ne iya fuskantar wani abu makamancin wannan a hidimarsa ta da'awa. Zai iya samun waɗansu mutane da sun daɗe cikin al'adu, sun yi zurfi a cikin ɗabi'unsu na jahiliya, ko da suna musulunci sun yi nesa da sunna sosai. In ku ba musulmai ba ne, su ma al'adu sun shige su, sun yi tsatsa cikin zukatansu. To za ka iya samu, kai mai da'awa, kai mai kira zuwa ga hanyar Allah, za ka iya cin karo da irin waɗannan mutane. In har ba musulmai ba ne, ka samu ɗabi'a da al'ada ta yi tasiri cikin zukatansu. Ƙwarai, ka yi iya wa'azinka, ka yi iya gargaɗinka, ka yi iya duk abun da za ka yinka, malam, ba zai yadda ba, ba zai imani ba. Ƙwarai, ka rasa ya aka yi bai imani ba, Allah ne bai shirya da shi ba. Ƙwarai, taɓa shiga wurin wani tsoho, shekaransa 100 da nawa ne, yana kwance a cikin wani ɗaki, ɗakin kwata-kwata bai wuce haka ba. Mu da shi ɗin duka muna ciki, ɗan ƙanƙanin ɗaki. Ana ta bayani, aka masa bayani, aka masa bayani. Za ka ce tsohon nan ba zai iya magana ba. Amma bayan an gama bayani, wannan ya yi magana ya gama, wannan ya yi magana, kamar yana ji, kamar baya ji. Ai da ya tashi, da ya fara zare mana zance, wannan dattijon ya fara surutu, ya fara faɗan maganganu iri daban-daban, daban-daban, daban. Aka ce, "To baba, yanzu ka daure mana, ka ajiye wancan, ka yi ƙoƙari ka yi imani. Sai ka ce in ka gan shi ma sai ka ce kamar yau zai mutu, kuma yana nan daram. Ka ce ka karɓi addini nan, baba." Ya ce, "To yanzu ku je ku yi shawari da wani ɗansa ne." Muka je, wai a je a yi shawari, in ya yarda su musulunta sai a musulunta. Ya ce amma shi kan ya ba wa gidan dama kowa ya musulunta. Da yawa suka musulunta, shi kuma yana nan daram. Kuma ya hana wannan yaron musulunta, wai in yaron ya musulunta, shi dattijon in ya mutu, wa zai masa bautan tsafi na bunnewa? Kuma ka san me faru, akramakallah? Baban yaron, shi ɗin kaka yake gurin yaron. Baban yaron yana son ya musulunta, hakan dattijon nan ya hana shi. Wai da tsammanin cewa dattijon zai riga shi mutuwa, in ya musulunta shi zai masa bautan tsafi. Sai ya riga shi mutuwa, shi kuma yana son ya musulunta, dattijon ya hana shi. Haka bai musulunta ba, yaron ya riga shi mutuwa. Aka ce, "To kai yanzu da aka hana babanka musulunta, wai sai wannan ya mutu ya masa bautan tsafi tukunna bai musulunta ba, kai kuma yanzu babanka ya mutu, yana son musulunci amma ya mutu bai musulunta ba, kai yanzu bai zamanto maka aya ba, kana jiran wannan tsoho mai shekara 100 musulunta, wa ya gaya maka?" To malam, za ka iya cin karo da irin wannan a matsayinka na mai da'awa, ka samu mutum abun ya yi tsatsa cikin zuciyarsa, abun ya yi tsatsa ta yadda ka yi ka yi, amma kuma ina. Aka samu wannan, muka masa bayani, aka ya ce, "To haka ya gaya muku?" Eh. Ya shiga suka yi magana, ce, "Kai, baban na fa ba da gaske ba ne yake." Haka muka tafi. Aka bashi yana nan raye yanzu, baya raye, ya musuluntan ko ya ƙi, Allahu ta'ala alam.
Ka san tun da mai yayi tsada, abubuwan ma suka dawo suna ba da wahala akan makallawa. Ƙwarai kuwa, aka maka ka san yadda abun suke gudana. To Allah gafarta mana. To haka abun yake, malam. Wanda haka zaka samu idan ku musulmai ne amma kuma 'yan bidi'a. Bidi'a ta yi katutu, idan ka je kana ƙoƙarin wai sai an fahimci sunna ko, to sai ka bi salo daban-daban daban-daban, ka gama iyayen da zaka yinka, sai a gwada maka fa babu inda aka je tukunna. Me yasa? Saboda abun yayi tsatsa cikin zuciya. To wannan sai ka yi ta haƙuri kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri da wayancan. Yana wa'azi, yana ya faɗa a nan, wannan yana bayansa yana cewa ƙarya yake yi. Za mu zo mu iso wannan gurin. Ƙwarai, Abu Lahab in ya je da'awa ya ce ku musulunta, ku ji tsoron Allah, ku bi addinin Allah, yana zuwa in ya wuce sai wannan kuma zai ce kun gan shi, ƙarya yake yi, ɗanmu ne, ya bijire mana ne, bayan da muka iya da shi, kar ku bi shi. Sai to ai inda da gaske ne, ga nan babban kan da yan uwanka su bi ka mana. Haka fa aka yi ta yi. Annabi ya haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Fa inna da'iya yuwajihu bistinkarin shadidin hina yasihu bainahum bida'wati al-haqq wa yuhawilu i'adatihim ila fahmi al-islam as-sahih. Saboda haka lokacin da mai da'awa ya tinkari irin wayannan mutanen, zai fahimci, zai wato zai fuskanci wato ainihin inkari daga gurin su da adawa mai tsananin gaske duk lokacin da ya buɗi baki ya musu magana akan ayi addini na gaskiya, ayi riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya labarin time, malam? Na'am? Hudu ko? To shikenan, za mu iya karasa wannan gaba. To wannan kenan. Wannan kaga ashe ana buƙatan kowa kenan ya sa wannan a ransa cewa ba abu mamaki ba ne kana a matsayinka ko a yanzu haka zai iya faruwa. Kai bari ma, yana faruwa. Yana faruwa. Na fi khususiyati al-umuri bi inza'i al-ashira isharatun ila darajati al-mas'uliyya allati tata'allaqu bi kulli muslimin wa kulli da'iya. Malai ce wannan mas'uliyya da aka ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi gargaɗi, ya yi wa'azi ga ‘yan uwansa na kusa, to fa wannan mas'uliyya ce take hawa kan kowane musulmi da ma duk wani mai da'awa. Ƙwarai, faqad kana rasulu sallallahu alaihi wasallam yatahammalu mas'uliyya tijaha nafsihi, shi kansa an ɗora masa nauyin ya riƙe addinin Allah a karan kansa, bi wasfi kaunihi mukallaf, saboda me? Shi a matsayinsa na wanda aka ɗora masa nauyin ɗaukan shari'a, shi ma an ɗora masa ya bi Allah a karan kansa. Wa yatahammaluha tijaha usratihi wa ahlihi, sannan ya ɗaukan wannan mas'uliyya, wato ainihin responsibility ta ɓangaren iyalansa da kuma danginsa gabaki ɗaya, ya ainihin musu wa'azi da nasiha da kuma gargaɗi kamar da ya tara su, bi wasfi kaunihi wato ainihin rabbal usra, domin shine jagora kuma shine shugaban wannan usra din gabaki ɗaya. Sannan kuma kana yatahammalu mas'uliyya tijahan nasi kullihim, yana ɗaukan har yanzu wannan mas'uliyya ta da'awa, ta kira zuwa ga hanyar Allah, in ka duba ɓangaren abin da ya shafi al'umma kuma gabaki ɗaya na duniya da mutanensu kuma da aljanunsu gabaki ɗaya, bi wasfi kaunihi nabiyyan wa rasulan min Allah azza wa jal, ta hanyar kasancewansa annabi ne kuma manzo ne daga Allah kuma zuwa ga mutane da aljanu gabaki ɗaya har zuwa tashin alkiyama kenan. Wa yashtariku ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam fil ula kullu mukallaf, duk wani wanda aka dora masa nauyin shari'a to yana tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam kun cewa fa ka sani Annabi ma sallallahu alaihi wasallam an dora masa nauyin bin shari'a, sannan kai ma an dora maka bin shari'a. Wa fi thaniya kullu sahibi usra, annabiyun duk wani wanda yake tare da ƴan uwa ko dangi ko iyalai ko yaya ko abin da ya kamata haka, shi ma fa an dora masa mas'uliyyar kiransa zuwa ga hanyar Allah. ‘Yan uwanka na jini, danginka da duk wanda ka sani, haƙiƙa wajibin ka ne ka riƙa isar musu da saƙon Allah, kana ankarar da su, kana ɗora su akan hanya, kana musu gargaɗi. Wannan kayi musharaka da wannan a wannan mataki kenan. Sannan kuma a ƙarshe, wa fi thalitha al ulama'u wal hukam, a na ƙarshe kam gurin isar da saƙo zuwa ga al'umma gaba ɗaya, to wannan malamai masu da'awa Da duk masu hukunci, sarakuna da jagorori sun yi musharaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, za su yi koyi da shi ta irin wannan wajen isar da saƙon Allah zuwa ga sauran al'umma gabaki ɗaya, da kuma ƙoƙarin gyarawa al'umma addini gabaki ɗayansu ya hau kansu, kamar yadda aka ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nauyin kula da addinin al'umma gabaki ɗaya da isar da saƙo zuwa ga ko'ina a duniya. To malamai su suka ɗauki wannan nauyin a bayansa, sarakuna da jagorori na musulunci su suka ɗauki wannan nauyin a bayansa. To saboda haka wannan nauyi da aka ɗauka, a sani za a fuskanci irin abubuwan nan da ya fuskanta a baya. Saboda haka dole a yi haƙuri kuma a yi amfani da uslubin da ya amfani da shi, sai a yi ta addu'a kuma har a yi nasara da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya samu dace. An je sauran minti 4, za mu karanta tambayoyin wasa ƙwaƙwalwa ko dai lokaci yayi? Na'am, na'am. To bari mu ya gurguje. To mata ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam bid da'awa jaharan? Yaushe ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara bayyana da'awa? Bayan shekara 3, a shekara ta 4 kenan. Yawwa. Ma mawqifu Abi Lahab min da'awati Nabi sallallahu alaihi wasallam? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su, ya tara su, aka bayyana da da'awa, me matsayin Abu Lahab? Yayi imani ne ko yaƙi? Yawwa, to shine matsayinsa. Wannan sai darussan da aka fahimta a wannan darasi. Za mu tsaya nan insha Allah, sai mu tashi mawaqiful mushrikina min da'watin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga to su sauran mushrikai kuma, mun ji response na Abu Lahab kan. To sauran fa, su Abu Jahal fa, da sauran gagga, su Umayya bin Khalaf da Walid bin Mughira da wannan suna nan da yawa ƙwarai, As bin Wa'il da sauransu, su kuma ya suka yi da da'awar, ya aka tuka da su har zuwa lokacin da Allah ya wato ainihin jayar da al'amarinsa. Za mu zo mu ji wannan a darasi na gaba insha Allah ta'ala. In ba tambaya ko wani abu ko gyara, sai mu ce subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akramaka Allah. Babu wani. Na'am.
Saboda muhimmancin littafin. Zai yi ga cewa aka zo mutum huɗu biyar su same shi ana ɗan gurin na gani.
Eh, gaskiya ne. Malam ya ba da shawari sun yana da kyau a nemi littafin, a dan sa ɗaya a nan, ɗaya can, ɗaya can, sai ana kallo. In kuma wani wanda Allah ya hore masa yana da hali a babin ainihin sadaka jariya kenan, sai ya neme shi, sai ya ba wa waɗansu bayin Allah. Eh, wanda sai su da asiri ko kuma ya kawo masallaci a aje, sai ana karantawa ana kallo. Akwai darussa masu muhimmanci a ciki da in ka riƙe za su amfane mu gaba ki ɗaya. Ƙwarai malam ya karanta wannan kun sau biyu kenan malam yana ba da shawarin nan. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.